Gari ya waye.
Masu kallonmu da sauraro, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Muna muku lale marhaban da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan kowa ya yi hutun ƙarshen mako lafiya. Ni da abokiyar aikina muna muku fatan alkhairi a ko da yaushe, kuma muna murna, muna farin cikin kasancewa tare da ku, da fatan kuma za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Hajjaji, barka da shigowa.
Gaskiya ya kamata dai su ji daɗi. Barkanki da shigowa. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya hutun ƙarshen mako?
Ya wannan yanayi, ya zafi zafi, sanyi sanyi, gashi nan dai ruwa yana ta ja baya.
Gashi nan zafi zafi, sanyi sanyi, duka dai a haɗe. A hankali dai ruwa dai kusan za mu ce gaskiya an tafi.
Wallahi fa ruwa yana ta ja baya.
Wannan shekarar ma za mu ce an yi ruwa sosai. Duk dai muna godiya dai da Allah dai gaskiya.
To amma dai ba dai samu dai yanda ake buƙata ba.
Ba a samu sosai kamar yadda ake so ba. Yau ranar Litinin kenan, tushen aiki ko ya ake cewa? Monday busy busy day ne.
Monday tushen aiki.
Kusan kowane rana dai busy day ne, amma za ki ga kusan yana tsoron Monday, kuma za ki ga kusan ranar Monday din za ki ga wanda suke neman aiki kamar job seekers din suke fita da CVs din suke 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 neman aiki da ƙwarin gwiwa.
An ce bature ma yana tsoron Monday. Ake fita da ƙwarin gwiwa ma kuwa eh.
To akwai wani abu gaskiya da na zo na yi wannan ne wannan da shi a kafafen sada zumunta wanda nake ganin kamar kusan wanda suke neman aiki din watakila za mu dan tuna musu da wani abu da ba su mu dan taso su.
Ko mu ɗan taso su, a ɗan tuntuɓo su, a ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Kin san dama neman aiki musamman a wannan ƙasar tamu ta Najeriya ba easy abu ba ne ba. Kana da qualification din ma, kana da skills din ma, amma still da wahala.
Gaskiya yana da wahala. Gaskiya.
Amma muna son mu dan ƙara encourage din masu neman aiki din still dai kada a yi ka a yi relenting, a ci gaba da neman wannan aikin.
A ci gaba ba gaskiya.
An san it's not easy.
It's not easy.
Yau ma zaka iya zuwa wani kamfani, gashi nan an yi interview ɗinka, kamar ma za a ɗauke ka aiki din, amma sai a ce go and come back.
A ce maka ka je ka dawo, eh, za a neme ka.
Eh, wannan go and come back din baka coming back.
To kin ga a daidai wannan lokaci idan aka ce maka wannan go and come back ɗin, ko da za a neme ka, kai bai kamata a ce ka je ka zauna ka mai da hankalinka kai zaman ka kana jiran sai an zo an neme ka ba.
Na'am. Eh, eh. Sai an zo an kira ka ɗin ba, eh.
A'a, ka ci gaba da yaɗawa gurare, ka ci gaba, ga applications nan da yawa ana kafafen yawa, ga su nan.
Gashi nan akwai links da dama da ake ta kin san yanzu a daidai wannan lokacin kuma za mu ba mutane shawara ga wanda suke da wannan wayan nasu na wanda zai iya, kin gane, ba masu kira sunan wayoyi, amma ya kamata su dinga amfani da wannan lokacin.
Ya shiga, eh, yawa, manyan wayoyi da za su shiga duka.
Akwai links da ake turowa, akwai site kamar na job hunting din ba za ka iya zuwa ka dinga ka Kar a gaji.
Sosai. Ka dinga ka a gaji. Tunda wani in ka samu, wani ba lallai ka samu ma kai applying ba.
Ka samu ba. Kuma still muna ba mutane shawara ga wanda suke jiran kafin ma aiki din ya zo, a je a nemi wani abin aikin hannu a yi, a nemi wani vocational skills.
Kar a gaji. A riƙe wani sana'a ta hannu ko ɗan wani business.
Saboda ko ka je neman wannan aiki din, akwai wasu skills din da in baka da shi, abin da yasa ake cewa go will call you back da ba a calling ɗinka, akwai wasu skills da baka da shi.
To baki duba ba ko a cikin wannan da suke requiring zaki ga ana cewa experience. To sai kana da experience 5 years, 10 years haka zaki ga sai a ce in ka zauna a gida, wani experience wa zai ɗauke ka?
Yes. Exactly. Baka da experience, baka da experience.
Baka da experience ɗin da zaka nuna.
Kuma bari akwai wani abu da mutane kuma suke mantuwa, connections. Ba a ce wrong connections ba, akwai wrong connections, akwai gaskiya positive connections.
Of course. Positive connections.
Ko a wajen service haka wanda kuka je bautan ƙasa, akwai mutane kana ganin mutum kar ka raina shi, akwai wanda zaka iya haɗuwa da shi.
Tare da su. Haka ne. Ai shi sa ake so ka zauna da kowa lafiya. Baka san wanda zai maka ba rana.
Exactly, eh.
Yanda muke in a very small world ɗin nan yanzu, baka san wanda zai maka rana, baka san a inda zaka haɗu da mutum bai maka rana.
Sosai. Baka sani ba. Baka sani ba. So wannan connections amma open door of connection, it makes it very easier. At least wani zai iya gani, ai ina san kaza kaza, mun taba zama da kaza kaza, yana da mutunci, ina ganin yana da kaza kaza skills.
Sosai. Yawwa. Kuma kin ga halaye masu kyau ma za su yi amfani.
Sosai ma.
Idan ko da mutum ya zauna kai, in halayen ka ba masu kyau ba ne ba, ba zai ce a ɗauke ka aiki ba. Amma ka zauna da mutane lafiya, kake nuna halaye masu kyau.
Gaskiya. Kuma wani abu babba ne nake son gaskiya ƙara jan hankalin mutane, idan zaka je kai applying job ko kana neman aiki, ka tabbatar wannan kamfani nake neman ka dan san wani abu, ka dan nemi wani information game da company.
Eh. Game da kamfanin.
Kuma last, saboda yanayin lokaci, dress well idan kana son ka je kai interview.
Sosai, sosai.
Kada ka zo ka hada wani kala kamar rainbow color ka zo ka tsaya gate ka ce kana neman aiki.
Ka haɗa Saturday and Sunday together.
Gaskiya ba wanda zai ɗauke ka. Kuma muna muku fata Allah ya sa duk wanda ya fita nema Allah ya sa a samu.
Of course.
Allah ya ba da sa'a ga baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
To mu ma za mu shiga aiki. Masu kallo, idan kun shirya za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na dabarun sana'o'i. Idan kun shirya, ga shirin dabarun sana'o'i.
To barkanmu da shigowa sashen dabarun sana'o'i, inda muke taɓo abubuwan da suka shafi kasuwanci da sana'o'i ta fuska daban-daban. A wannan makon za mu tattauna akan rates of labor productivity in Africa, wato gudunmawar da 'yan Afirka ke bayarwa ga tattalin arziki. Za mu tattauna tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage. Dr. Ta sannu da shigowa.
To Malama Maryam, sannun ki dai.
An shigo lafiya?
Alhamdulillah, ya aiki?
Alhamdulillah, ya zafi zafin nan?
Masha Allah.
To dakta, shi kan shi sai mu ce menene productivity?
Wato gudunmawa. Me ake nufi idan aka ce productivity, gudunmawar da 'yan ƙasa suke ba wa ƙasarsu ko kuma suke ba wa wani yanki haka?
To, a tsari na tattalin arziki, ma'ana economics, idan aka ce productivity shine ma'ana gudunmuwa da ko kayan aiki a masana'antu ko kayan haɗi da ake kira raw materials ko ma'aikata suke iya badawa wajen samar da tattalin arziki ko ciniki ko dukiya. To amma abin da aka fi amfani da shi shine wanda ake kira labor productivity, ma'ana gudunmuwar da ma'aikata suke badawa.
Productivity.
To kuma ita ana gano ta ne ko ana iya auna ta ta hanyar amfani da awannin aiki da aka yi da kuma irin dukiyar ko arzikin da aka samar.
Da aka samar.
Idan aka ce misali, idan kuna da lokaci zan iya baki misali ko da nan Arewa 24 ai kamfani ne.
Haka ne.
Akan iya samo productivity na ma'aikatan Arewa 24.
Tabbas.
Ki ɗauka misali ana aiki awa 24 tun da gidan talabijin ne da ya baya tsayawa da aiki.
Tabbas.
Kuma an raba aikin tsawon awa takwas takwas guda uku, shine awa 24. Misali mutum 10 suna aiki da safe zuwa rana, yamma zuwa dare mutum 10, dare tun da aikin bashi da yawa mutum 5. To kin ga mutum 10 idan suka yi aikin awa takwas takwas, aikin awa 80. Na yamma su ma aikin awa 80, wanda za su kwana sun yi aikin awa 40.
40.
In kin hada kenan an yi aikin awa 200 a kullum. A sati kenan ana aikin awa 1400 a nan gidan.
Haka ne. A nan gidan kaɗai.
Misali ne muke ba da. To mu ɗauka cewa a satin kuma ta hanyar tallace-tallace da kuke yi a manhajar intanet da ake bibiya da registration da ake ko subscription, a ɗauka cewa kamfanin yana iya samun naira miliyan 14 a sati.
A sati.
To sai a ce wannan miliyan 14 a raba 1,400 zai kama naira 10,000. To kenan dukkan ma'aikaci a gidan nan a duk awa yana iya samar da naira dubu goma.
Yana ba da gudunmawar naira dubu
Dubu goma a duk awa ɗaya. Wannan shine productivity.
Shine productivity.
Yawwa.
To madalla. Me alƙaluma ke nunawa na kasan 'yan Afirka da suke ba da gudunmawa ga tattalin arziki?
To wato abin takaici ne da duniya, dukkan sassa na duniya suna samun ci gaba wajen ba da gudunmuwa ga tattalin arziki. Amma kusan za mu iya cewa a Afirka, musamman inda ake kira Sub-Saharan Africa, kin san Afirka yanzu akwai Sub-Saharan Africa, ma'ana yanki iya na baƙaƙe na Afirka.
Afirka. Afirka.
Ki cire wannan garuruwa ko ƙasashe na Larabawa guda biyar da ina ga guda biyar ne ko huɗu da muke da su.
Daman kamar in ce ai baƙaƙen kamar mun fi yawa a Afirka.
Yau wato iya wannan yankin shi ake kira Sub-Saharan Africa. Wato tun daga shekara ta 1980 productivity ko gudunmuwa da muke ba da ga tattalin arziki ta samu tawaya, ta ragu. A shekara ta 1960 da gudunmuwa ko productivity na ma'aikaci ɗan Afirka ya linka na wanda yake a China, ya linka na wanda yake a India.
da ake badawa
Akwai ƙasashe da ake kiransu East Asian Dragons, kamar irin su Malaysia, Indonesia, Singapore, su Republic of Korea.
Korea.
A wannan lokacin fa, shekara ta 1960, dan Afirka abin da yake iya samarwa na tattalin arziki ya linka abin da 'yan India da China suke samu, sannan ya ɗara abin da ɗan Indonesia yake samarwa da kaso 30, ya ɗara abin da ɗan Koriya yake samarwa da kaso 20, kuma kusan ya linka abin da ɗan Singapore yake samarwa. To amma da aka zo kuma shekara ta 2017, wani bincike da World Bank suka yi, sai aka ga cewa amma a shekara ta 2017 abin da ɗan Indonesia yake samarwa a yanzu kuma ya linka abin da ɗan Afirka yake samarwa.
Samarwa.
Abin da ɗan Koriya yake samarwa yanzu, Republic of Korea, ya linka abin da muke samarwa a kullum ko a duk awa sau shida. Abin da ɗan Singapore yake samarwa yanzu ya linka na ɗan Afirka sau 10.
To menene abubuwan da suke hana mu 'yan Afirka samar da wannan cigaba?
Akwai ƙalubale da dama da muke fuskanta. Misali, a Afirka ba a sa ƙwarya a gurbinta wajen kasan ma'adanai da kuma albarkatun ƙasa ko ɗaukar ma'aikata, ba a bin ƙa'idoji a yi abin da ya dace. Akwai misali, yanzu za a zo raba taki. Gwamnati a duk shekara suna zuwa suna ba da taki na da ake kira subsidy ko wanda gwamnati ta rage farashin shi. To amma sai ke ga da yawa wanda za a ba ba su ma san hanyar gona ba.
Wannan yana da nasaba da ba a tantance wa'inda za a ba wa ne?
Misallocation of resources muke kiran shi, ma'ana ba a sa komai a gurbin da ya dace.
A gurbin da ya dace.
Ma'aikaci, in an zo ɗaukar ma'aikata a kamfani ne, a gwamnati ne, ba a duba cancanta. Sanayya ta fi ƙarfi. Waye turo ka, wa ka sani, dan waye kai.
Haka ne.
To irin wannan suna taimakawa wajen lalata gudunmuwa da ma'aikaci ka iya badawa ga tattalin arziki. Baya ga su, akwai matsaloli misali kamar na sufuri. Sufuri har yanzu yana da tsada a Afirka saboda mai babu hanyoyin sufuri wadatattu kuma masu kyau da za su rage tsadar zirga-zirga.
Zirga-zirga.
Wannan yana cutar da tattalin arziki, yana cutar da masana'antu a Afirka. Akwai matsala musamman ƙalubale na wutar lantarki. A shi wannan babban banki na duniya a baya bayan nan sun yi bincike, suka duba a shekara ta 2018, sai suka ga cewa kaso 78 cikin 100 na masana'antu na Afirka sun fuskanci ƙalubale na ɗaukewar wutar lantarki a shekara ta 2018.
Masana'antun gwamnati ko kuma
Masana'antu kawai gaba ɗaya. Sun guda kaso 78 cikin 100 a Afirka sun fuskanci wannan ƙalubale. Sannan kuma kaso 41 na masana'antu na Afirka sun ce babban kalubalensu shine ba rashin wutar lantarki.
Rashin wutar lantarki.
Kin ga wannan rahoto ma ya tabbatar da cewa sun kirawo shi World Bank Enterprise Survey, ya tabbatar da cewa masana'antun Afirka a duk wata suna asarar awa 50 ta rashin wutar lantarki, wanda in kin tara ta kenan a shekara awa 600, kwatankwacin kwana 25 a shekara babu wuta.
An yi asarar
Ana asarar wannan lokutan. To wa'innan irin ƙalubale da muke fuskanta a Afirka kuma an kasa shawo kansu, su suke taimakawa wajen rage ƙwarin gwiwa da kuma hoɓɓasa da al'umma Afirka suke na ƙoƙarin su ga cewa sun cimma buri wajen samar da arziki. Wannan abubuwan su suke dakushe ma'aikata da al'umma Afirka.
Haka ne. Menene tasirin badawa ko kuma samun ilimi domin zama cikin waɗanda suke bada gudunmawa na tattalin ƙasa? Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo da wannan zamu dora. To barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, kana tare da mu a cikin shirin dabarun sana'o'i. Dakta, kafin mu tafi, ina ga na riga na yi tambaya ta inda nake cewa menene shi tasirin koyarwa ko kuma samun wannan ilimi na wanda zaka zama kana daga cikin mutanen da za su dinga ba da gudunmawa wurin samun tattalin arziki.
To wato a tsari na tattalin arziki ana duba dama output per person ko per worker, ma'ana irin gudunmuwar da kowane ma'aikaci yake badawa. To manya-manyan abubuwan da suke taimaka wajen inganta gudunmuwar da ma'aikata suke badawa a wajen masana'antu a tsari na tattalin arziki shine ka sama mai kayan aiki wadatattu, su ake kira capital, da kuma isassun jari da kuma kayan aiki wadatattu. Kamar misali, ki je gona, mutane suna noma, su ki kawo musu tractor, za ki ga abin da suke samarwa ya karu saboda mai sun samu kayan aiki wadatattu. A shekara 5 da ta wuce, gaba ɗaya a Najeriya, wannan tantan ta noma da muke da ita a Najeriya ba ta wuce 22,000 ba. Amma a daidai wannan lokacin idan kika je India, akwai sama da guda miliyan 2 a gonakinsu. Saboda haka dole sai ma'aikaci a India ko manomi sai ya fi samar da kayan amfanin gona fiye da wanda yake a Najeriya. To wannan ɗaya ne. Amma baya ga wannan, abin da kuma ya fi taimakawa kuma ya fi ba da gudunmuwa mai ɗorewa da haɓaka shine samun horo na musamman da kuma ƙarin ilimi na wannan harkoki. Babu abin da yake inganta productivity kuma kamar shi, saboda shi ba shi da limit, ma'ana ba shi da iyaka, zai ta haɓaka productivity ne in dai za ka rinka ba mutum horo yau da gobe. Saboda me? Ai ko da sababbin abin da ake kira fasaha ce ta zo, sabon technology, idan babu horo ai bai sai da zai amfani da shi ba. In ba shi da ilimin da zai amfani da shi, ta yaya zai amfani shi? Saboda haka ba zai amfani shi ba. Abin da ake to ana da buƙatar a ma'aikatu ya zama ana ba da horo lokaci zuwa lokaci, sannan kuma ana barin ma'aikata suna zuwa suna ƙaro ilimi. Wannan yana taimakawa wajen haɓaka gudunmuwa da suke badawa.
Na'am. Wani irin rawa kake ganin fasahar zamani ke badawa, ke takawa wajen baiwa 'yan Afirka dama su ma su ba da gudunmawar nan da ake yi?
Gaskiya tana ba da dama sosai. Na farko akwai abin da ake kira inclusiveness, ma'ana tafiya da kowa. A da can wanda yake karkara Ko wani tsari gwamnati ta zo da shi, bai ma san yaya zai bi ya je ya samu wannan tsarin ba. A yanzu a wayar hannu zai buɗe, idan Central Bank ne za su yi tsarin, zai buɗe pejin Central Bank, zai duba gashi nan su rubuta ga tsare-tsaren daki-daki, zai gani. Watakila ma idan zai nema ba sai ya je ko ina ba, daga nan a wayar shi zai tura. To kin ga yana ba da damar a tafi da kowa. Sannan kuma wannan kayayyaki na fasahar zamani da muke amfani da su suna taimakawa wajen ƙara productivity ɗin ma. Gudunmuwar da muke badawa ga tattalin arziki tana ƙaruwa saboda mai waɗannan kayayyaki na fasaha suna taimaka mana, abin da ake kira digitization ko digital economy da ake amfani da shi a yanzu. Sannan baya ga wannan, suna ma taimakawa wajen kuma ƙara nazari da kuma ƙirƙire-ƙirƙire, abin da ake cewa innovation da creativity. Za ki ga ana zuwa da tsare-tsare na kasuwanci ne, na masana'antu kala daban-daban. Mutum yanzu yana zuwa da fasaha, sai yiwu wani ɗan abu, wata 'yar manhaja da za ta taimaka wajen gudanar da wannan ayyukan. Kamar yanzu kuna gidan talabijin, ai manhajar da kuka yi Arewa 24 da mutane suke da shi a waya on demand, ai ya taimaka da yawa. Yanzu mutane suna bibiyar ku. Idan da ba wannan fa, kin ga sai wanda ya je ya zauna a gida ya kunna talabijin shi kadai zai
Kuma wani zaka ga ko yana gurin aiki ko
Yawwa, ko ma ina yake.
Amma ko ina kake, tunda
Ko tafiya kake a mota, an ba kai kake tuƙi ba, za ka iya kunna ka sa earpiece ka ci gaba da bin abin da yake wakana. To yana taimaka sosai wajen inganta harkar tattalin arziki.
Shin kana ganin akwai wasu dokoki ko takunkumi da ya hana 'yan Afirka ba da gudunmawa ta inganta tattalin arziki?
Eh, ba za a ce babu ba, saboda akwai abin da ake kira international capital transfer restrictions, ma'ana wasu ka'idoji da aka sa na cewa ba za ka ɗauki fasaha daga waje, daga ƙasa kaza ba ka kai ta ƙasa kaza ba tare da sahalewa ba. To da yawa wannan sahalewar ba a bamu ita. Yanzu misali a ce kawai in ga wani wanda ya yi misali engineering, yana da fasaha, sai in je mu haɗa kuɗi mu yi ƙoƙarin buɗe wajen da za a yi ko wayar hannu ko dai wani abu na fasaha.
Dai da wani abu.
To za a iya zuwa a ce mun karya ka'ida ta wannan treaty din, ta ma'ana wannan yarjejeniyar da Najeriya ta sa hannu, ba za a yi sata fasaha ba. Saboda haka wannan sata fasaha ce. To wannan tana tauye 'yan Afirka, tana hana su.
Bi ma'ana Najeriya ta sa hannu akan
Da yawa ƙasashen Afirka sun sa hannu. Abin da yake taimakawa China kenan, babu ruwansu da wannan tsarin. Shi yasa duk abin da suka ga dama za su je su kirkiro ko su kwafa su yi, ba wanda zai kai kararsu saboda ma ba su sa hannu a wannan tsarin ba.
Ba su a cikin
To gaskiya irin wannan yana hana ƙasashen Afirka ta katabus, kuma yana hana musu ci gaba, musamman ta fuskar fasaha.
To amma menene dalilin da yasa ita Najeriya da kuma sauran ƙasashen Afirka suka sa hannu akan irin wannan yarjejeniya?
Kin san abin takaicin da yawa shugabanninmu da na bayan da na yanzu, da yawansu 'yan amshin shata ne. Abin da aka gaya musu kawai shi za su yi. Kuma da yawa sukan je su sa hannu, ko a gwamnatin baya da ta wuce an samu lokuta da dama da suka sa hannu a yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ko yarjejeniyar ƙasa da wani wata cibiya ta duniya, ba ma tare da sun ma karanta ka'idojin ba suke zuwa su sa hannu. Akwai irin wannan da dama yana faruwa. To kuma yana ma mutanenmu, yana wa ƙasashenmu illa ba karama ba.
In dai za a dora akan wannan ko ana cikin matsala babba. A ɓangaren mu kuma, ta ɓangaren mu, menene tasirin al'ada akan a hannunmu? Menene tasirin al'ada ta ɓangaren mu da take hana mu shiga irin wannan ba da gudunmawa ta tattalin arziki?
Gaskiya ne, al'ada tana taka rawa. Sai dai yana da kyau mu gane akwai abin da yake al'ada ne, akwai kuma ta'ada wanda ba al'ada ba, kuma akwai ɗabi'a. Wasu abubuwan ba wai al'ada ba ce, ɗabi'a ce tamu Da muka ɗauka, ita take janyo wannan abin.
da muka ɗauka.
A so tari kuma ma ta'ada ce ba al'ada ba. Ko da a misali idan mutum yana Hausa community ne, ba ma'ana yankin da Hausa ake yi kuma al'adun Hausa ne, ba lalle ba ne al'adar Hausan ce, a'a, wani al'ada ce ta wani waje aka ɗauka, amma saboda an shekara 10 ko sama da haka ana yi, mutane sai su ɗauka ma al'adar ta wajen ce, ba kuma al'adar su bace, ta'ada ce wannan.
Ita Ta'ada ita ce wacce ba al'ada ba ce.
Kawai lokaci ne ana yi ne yau da gobe sai ya zamana sai ake ganin kamar ma al'ada ne.
sai Kamar aro ce kenan.
Yau wata aro ce. To da yawa akwai irin su suna kawo matsala ga ci gaba da kuma wajen gudanar da al'amura na tattalin arziki. Musamman zaki ɗauka kamar a da a baya, da yawa matan aure ba sa sa hannu a komai na harkar tattalin arziki sai ayyukan gida. Amma yanzu an samu canji.
Suna yin aiki, suna yin sana'o'i kala-kala, wasu a gida, wasu kuma a kasuwa, wasu ma dai gashi nan online suke yin sana'o'in.
Sana'o'i.
To irin wannan kin ga ana samun canji. Dama wasunsu ba fa al'ada bace ta, kin gane, ɗabi'a ce ko ta'ada ce Ta hana, ba wai al'ada ba.
Ta hana.
Amma dai duk da haka akwai abubuwan da suke shan bamban ko ba sa zuwa daidai da al'adun. Dole wannan zaki ga ba kowa ne yake iya yi ba, ba kowa ba ne yake iya shiga, sai wanda zai iya rufe kunnen shi, ya rufe idon shi, ya toshe kunnen shi, ko mai zai a ce shi dai kawai neman kuɗin shi yake ko neman kuɗin ta take.
Ya nemi kuɗin shi.
Akwai irin wa'annan.
Kaga da za a dora akan irin wannan din ma za a ƙara samun abin da ake
Amma kalilan ne. Eh, amma ba za mu ce wai kawai duk abin da zai kawo kuɗi ba shikenan sai a rufe ido sai a je a yi, kuma ba haka yau ba haka ba haka bane.
A ba duk abin da zai kawo kuɗi haba, ba duk abin da zai kawo kuɗi ba.
Dole ana duba al'adar. Akwai bayan al'ada ma akwai ma ai ka'idoji na addinai da muke da su, dole su ma duk akan duba su.
Gaskiya ne. To dakta, wasu shawarwari za ka ba mu mu 'yan Afirka gaba ɗaya?
To shawarwarin shine a matakanmu na ɗaiɗaiku da kuma matakin gwamnati, shine kowa a ɗaiɗaikunmu mu duba mu ga menene ƙalubalenmu, ba kauce mai zami ba, mu duba mu ga ta wace fuska za mu tunkare shi, mi maganin shi.
Tunkare shi.
Shugabanni kuma ya kamata na Afirka su fito su canja wannan yanayi da muke ciki na samun koma baya, ya zama nan mun dawo da martabar Afirka kamar yadda muka santa a shekara ta 1960 zuwa baya, wanda a wannan lokacin da yawa ƙasashen nan mun fi su. Ya zama na cewa wannan ƙalubale da muke gani na rashin wutar lantarki, a ce an ba shi shekara 2, 3 zuwa 5 an wuce shi a Afirka.
To Allah ya ba mu sa'a.
Da sauran ƙalubale da yake fuskantar mu, a tsaya a dube su, a musu kallo na tsanaki, ya zama na ce an warware su, ba a ci gaba da tafiya a yanda muke ba.
To Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya da mu da shugabanni.
Amin, amin.
Allah ya ba mu damar ƙara haɓaka ƙasar mu baki ɗaya. Masu kallo, a nan za mu dasa aya, da fatan za a yi aiki da abubuwan da dokta ya faɗa, da fatan wannan shawarwari za su yi tasiri. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Barkamu da kasancewa a sashen Kuɗi Ke Magana na shirin Gari Ya Waye. Shin mun san cewa kimanin mutum miliyan 133 a Najeriya sun kasance mafi ƙarancin samun kuɗin shiga? A yau sha'anin da za mu tattauna, ko na ce ilimin da za mu tattauna, shine ta ya za ka mu'amalanci kuɗinka idan ka kasance mai ƙaramin samu. Mu biyo mu a cikin wannan shiri. Dakta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mu gaisa. An tashi lafiya?
Lafiya lau. Ai COVID bata dawo ba ko? Ba kuma za ta dawo ba.
An ce mutane da yawa sun kasance wanda suna samun kuɗi fiye da bukatunsu. So me ma alfanu za mu ce na ilimin da mutum zai sani yadda zai tasarifi da kuɗinsa?
To, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Duk da shi kullum muka zo muna ta'arifi ko ba da ma'anar menene mu'amala da kuɗi. A yawanci al'umma suna takaita wai ilimin mu'amala da kuɗi akan cewa in ka samu ya za ka kashe su. Mu ko kullum a wannan dandalin muna faɗa ma ya za ka wani shiri kake da shi na samun su, idan sun zo wani shiri kake ka riƙe su, in ka tashi za ka aike su je su yi ma aiki, to ta ya za ka aike su. Waɗannan ilimin abubuwan guda uku su ne suka abin da yake faɗa mu'amala da kuɗi. To wannan tazarar da ke tsakanin marashi da mai shi, akwai dalilai da yawa da yasa kullum tazarar a Najeriya da duniya baki ɗaya ƙara faɗi take yi. Amma ɗaya daga cikin dalilan da yasa tazarar mai shi da marashi take ƙara faɗi shine wannan ilimin na mu'amala da kuɗi.
Ok, kenan da yawan mutane ba su da wannan ilimi, kawai suna samun kuɗi ne kuma ba su san wannan element guda uku da ka faɗa ba.
Yes.
So me alfanun idan mutum ya san wannan ilimi, ta zai tasarifi da kuɗin shi?
To ai babban alfanun guda ɗaya ne tak. Da zaran kana da ilimin mu'amala da kuɗi, zai tashe ka daga cikin wanda baka da shi, daga can can ƙasa, iya iliminka, iya da zaka taso kana cike wannan tazarar da ke tsakanin da wanda kake da shi da wanda baya da shi. To iya ilimin da kake da shi na tasafi ta me ake cewa?
Tasarifi da kuɗin. Tasarifi.
Tasarifi da kuɗi ko mu'amala da kuɗi. To iya ilimin ka, iya yadda kake da shi, iya yadda zaka riƙa tsira, zaka iya tserewa talauci. Abinda Bature yake cewa "all things being equal". Kada wani ya ce mana ai Allah ne ya sa zaka yi kuɗi ko ba za ka yi kuɗi ba. Allah ya kaddara za kowa yana da arziki. Kowa a wajen Ubangiji kowa yana da arziki. So iya ilimin ka yadda zaka yi mu'amala da kuɗi, iya yadda zai barka daga ɓangare na talauci zuwa ɓangare na arziki.
Ok, ɗaya daga cikin alfanun kenan, idan mutum ya iya sanin wannan ilimi, zai tashi daga wancan kimanin zai tashi daga wancan line, zai koma cikin sahun kasan.
Wanda baya da shi, Line.
Dakta, kimanin mutum 3.3 million su ne wanda suke upper class, wanda suke iya samun kuɗi daidai da bukatunsu.
Eh, ka san a Najeriya akwai dalilai da yawa da yasa mutane suke samun kuɗi. Ka gane? Amma mu muna magana wanda ilimin su ne da gogewarsu ta rayuwa ta sa Yawa, sai sa suka samu arziki, ba wai wata hanya suka bi ba wadda ba shi kenan, wadda ba shi muka zo tattauna a nan ba.
Technology.
Ina faɗan wanda suka kururuci arzikin su a hankali hankali suka tashi suka je inda suke je. Kamar yawancin manyan 'yan kasuwanmu, zaka ji ana faɗin cewa ga daga inda suka fara. Misali, babban ɗan kasuwa na jihar Kano wanda aka fi sani a Aminu, Alhaji Aminu Ɗantata, an faɗa mana daga rijiyar ban ruwa ta da abinan Jakuna, daga nan ya fara. So dukkan su zaga to irin waɗannan su muke magana, ba wanda ya dire ga ya gan shi cikin arziki ba wannan muke magana ba.
Komai ya kasance akwai starting point.
Yawa, to.
So wani matsala mutane za su iya fuskanta ko kuma za su iya rayuwa a cikinta? Do rayuwa an ce koyaushe akwai matsala kuma akwai nasara. Mutane da suke da ƙarancin samu, wace matsaloli ake tunanin za su iya fuskanta?
Ai shi ita rayuwar gaba ɗaya, astagfirullah, ka san a teburi na kuɗi ke magana. Mu iya me kake iya samu shi muke kallo. Domin shi ita rayuwar gaba ɗaya akan arziki ta ɗoro. Iya arzikinka, iya abin da zaka iya yi kenan. In na ce arziki, tasafiri da Tasarifi da kuɗi ko mu'amala Ko mu'amala da kuɗi din, to iya wannan muke kallo.
Tasarifi. Kalmar Larabci ce.
So za fo iya abin da zaka iya yi, iya abin da kake da shi ne. Iya susar da zaka iya yi, iya abin da kake da shi ne.
Iya farcen ka, susanka.
Iya farcen ka, Iya susar da zaka iya yi. Kuma mu kullum muna faɗa, ita duniyar nan fa, ita lahiran da ake faɗa ana samu, ba fa a lahira ake samun ta ba. A to ai gyara goban ka a yau shine taken ai.
Shirin.
Ita kanta lahirar gyara ta a yau ɗin nan. A duniya ake Yo, ai in ka je lahira baka same ta ba, to baka same ta ba.
Ok, sai ka samu a yau sai ka gyara lahirar ka.
A duniya ake samun ta, kuma da arziki ake samun ta. Na ce arziki yana nan da yawa, ilimi da mulki da arziki, haka suke guda uku. Duk wanda baya cikin masu kuɗi, baya cikin masu ilimi, baya cikin masu mulki, to ai cikon gari ne kawai.
Sai dace ina launin rajul.
To masha Allah.
To ai shi kenan.
Masha Allah.
Mu kalli fuskar shi ta'ammali da kuɗin nan. Idan mutum yana ta'ammali da kuɗi, a karan kansa zai san cewa misali, like ina ta'ammali da kuɗi na, maybe zan iya earning 10K. Wannan 10K din zan iya mu'amalantar ta 10,000.
10,000 kenan ko?
Zan iya mu'amalantar ta daga farkon wata zuwa ƙarshen wata. A karan kaina zan iya jin cewa eh, na zama mai ilimi idan na kasance ina mu'amalantar kuɗi na yadda nake samun su.
Eh, kamar yadda muka faɗa cewa shi ilimin mu'amala da kuɗi yana nuna ma ta ina wannan 10,000 ta zo, da ta zo kuma ya ka sarrafa ta, ka biya bukatunka a lokacin da ka aike su suka tafi. Domin su kuɗi yan aike ne. So akwai wanda yawa in an ka aike su za su dawo. Akwai ma wanda mutum da ya aiken kuɗi ba, idan ya aike su sun tafi kenan, ba su dawo.
To ma bari mu aika kuɗin.
To masha Allah, ma'ana iya yadda ka zo ka iya mu'amalanta su, ka samu 10,000. To tambayar ya kai ka same ta? To yadda kai ka same ta shi zai nuna yadda zaka alakinta da. Bari in baka wani misali.
Wai so nake mu dan aika kuɗin hutun short time, da mun dawo sai shirin ya dora.
To, Masha Allah.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin mu zai dora. Barkamu da dawowa daga hutun gajeren lokaci, inda muke tattaunawa da Dr. Aminu Harbo a cikin shirin Kuɗi Ke Magana. Dakta, barkamu da dawowa.
Yawa, to assalamu alaikum.
Dakta, mun tafi kana magana akan yadda mutum zai iya, me za mu ce, tasarifi da kuɗinsa, yadda zai aike su kuma su dawo. Sai na ce ma bari mu dan je aike mun dawo. So hanyoyi da ya kamata mai ƙarancin samu ya iya bi dan ganin ya samu ilimin mu'amala da kuɗi, wani hanyoyi ya kamata a ce mutum ya iya bi?
To, kamar yadda na faɗa, hanyoyin suna nan da yawa, amma dai babba shine aka ce ka tambayi wanda ya sani idan kai baka sani ba.
Masana.
So abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, duk wanda gan shi yana mu'amala da kuɗi, ka ga yana baya cikin rikici, to ka mu'amalanci wannan mutumin. Na uku shine ta sauraron programs, bayanai ko ta kafafen yada labarai, talabishin da shauran duk wani wuri dai wanda kake ganin zaka iya samun mu'amala da kuɗi. Sai kuma ta karatu. Karatu, ina ce karatu shine duk wani littafi da kasan zai taimake ka wajen bunƙasa iliminka, ka karanta wannan littafin. Abu na ƙarshe wanda shine kowane muhimmanci shine mindset ɗin. Zuciyar ta ɗauka tana so. So duk abin da kake nema, confirm, in dai neman shi kake duk gaske, to za ka same shi.
Gwamnati tana da rawar da za ta taka wajen ilimantar da mutanen da suke da ƙarancin samu?
Haƙwarai, to ai ita gwamnati uwa ce, kuma babu abin da ba za ta iya yi ba. Kai, da Allah ya sa gwamnatoci ma sun yi irin abin da ya dace, da kila wani irin wannan program sun ba mu buƙatar su. So amma gwamnati ta bari, shi yasa ma kwata-kwata in ka je curriculum din ba za ka gan shi ba. Idan ka je duk inda ya kamata gwamnati ta yi, magana ta gaskiya, a Najeriya babu. So da gwamnati za ta shigo ta nuna mutane a cikin curriculum, wato a manhaja makarantunmu, a sa ilimi na gaskiya na mu'amala da kuɗi. So ai da wasu matsaloli da yawa Za a rage su. So mutane yawanci za ka da ɗaliban da masu ilimin kai, hatta za ga mutum professor ne a economics ko a business administration ko a wani abu, amma da za ka je kai magana da shi one on one, kai magana shi kai da shi, za ga a zahiri harka ta mu'amala da kuɗi din za ga babu ita. Domin da ka ba shi kuɗin yi mu'amala da su, za ga babu.
Da kai maganan kamar a saka a curriculum, na san akwai abokina da ya karanta abin da ya shafi ta'amali da kuɗi. Lokacin da ya fara karatun har dariya nake mai a Birmingham. Na ce, "Kai, me ya kai ka? Ga abin da ya kama." Ya ce, "No, anan din ma is just a certificate na 3 months." So kuma God so kind, yana dawowa sai yake gaya min cewa ai Bayero University, kamar business, Dangote Business School ɗin nan, suna makamantan irin waɗannan courses din, amma baya cikin curriculum, sai dai in kana da ra'ayi ka je ka iya benefiting. So makamantan irin waɗannan santoci za suna da tasiri a rayuwar mutane?
A ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da to ai shi mu'amala da kuɗi ya canza ma tunani ne. To da zaran ya canza ma tunani kan za ka yi abubuwa da kake da ka yanzu sai kake yin shi akan ilimi, ai ba za ka haɗa ba. To amma ba inda za ka je sai kawai abubuwan namu ga su nan dai, sai dai addu'a.
Kawai Idan ka samu kuɗi kawai na canza mota, na canza babur, da zarar sun zo karewa kuma sai a fara
Kawai sai a fara tunanin haka. Kuma wani ya ɗauka ma akwai mutane ma da suke ganin a tunaninsu ai neman kuɗi kamar ma neman kuɗi kamar ka sauka da kan irin layin musulunci ɗin, ko ba gane ba. Wani kana son ka tsaye da imanin ka, to kar ka zama mai kuɗi. Wani yana ganin ma ai masu kuɗi ma kamar
Najasa suke ta'ammali da ita.
Yawwa, kamar wata najasa ce haka. So to duk idan a canza mutane wannan tunanin ba.
Har yanzu, dakta, akwai mutane da suke da tunanin kuɗi najasa ne?
Nawa ma zaka je kai wani ne. Yanzu ni kaga ina wannan program din, zaka ji mutane suna cewa wai ni nawa na tara, me nike nema a duniya, me ban samu ba. Ina je ina ta wani kuɗi ke magana, kuɗi mai ke magana. Su kuma wai tsammanin su ga ina tattaka kuɗi ina yawa ko ina.
Idan na ce kuɗi ke magana.
Inda kuɗi ke magana.
Dakta, da kai wannan magana ta masana, a matsayin ku na masana, ta ya kuke iya gane cewa like mutum ya san kuɗi kuma ya iya mu'amalanta kuɗi kuma yana amfani da wannan ilimin na kuɗi wajen gudanar da rayuwar shi? Ta kuke iya gane wannan? Ko dan mu ma za mu iya fahimta?
Ai kaga a wancan lokacin ba ina goyon bayan da abin da ke faruwa bane a yanzu, amma ina ɗauka shi a matsayin misali. Kila kafin a cire subsidy na mai, mutane da yawa ba su dawo hankalinsu ba, ba san cewa kuɗin da suke amfani da su ba ya kamata akwai wasu wurare da ya kamata sai amfani da su da yawa, amma suke amfani da shi wajen wasu abubuwan, ka sa mai a mota kai ta yawo, kai ta kaza, kai ta kaza, kai ta kaza.
Na man fetur.
Akwai wasu wurare da ya kamata kai amfani da kuɗi. To mai ilimin mu'amala da kuɗi za ka ga wasu duk abubuwan da za ka ga yana yin shi yana taka tsantsan.
A lissafe.
Sai ka ji ana ce masa ai bature ne.
Ya fiye tsantseni.
So duk mutumin da ka ji an ce ya fiye tsantseni, bature ne, to ya san me yake. Bari in baka misalin can da nake so na bayar. Bill Gates ne, sai suka fitar da shi da diyarsa, sai suka je wajen cin abinci. Da ya tashi mutane suka zo sai suka gan shi, sai ya ɗau kamar misali ka kaddara 5,000, sai ya ɗau 5,000 sai ya bayar a matsayin kyauta. Ita kuma matarsa, diyarsa, sai ta yi kyauta kamar da miliyan 5. Sai yan jarida suka ce, a to ya kai 5,000, ita kuma ya ce a to ai ilimin ne ba ɗaya ba. Ita ɗiyar mai kuɗi ce, ni kuma ɗan manomi ne. Saboda haka ita kuɗi ta so ta gaishe shi kuma to kaga
A fahimce ya tara kuɗinsa da cokali, tana ifa da shebur.
To kaga yace ita ɗiyar mai kuɗi ce, ni kuma ɗan manomi ne. So saboda haka yace ilimin mu da goge mu ta mu'amalar kuɗi ba iri ɗaya bane. Ita ma wata rana za ta yi hankali.
Kaga wannan na tabbatar matasa za su iya fahimta. Matasa za ga suna da wani ideology na kawai a zuba mai a mota, a tafi joint, a tafi club, a tafi sauran wajaje haka. Yanzu da aka ce an ƙara kuɗin man fetur da abubuwa, irin wannan rayuwar ba ta yiwuwa.
Ba za ta yiwu ba.
Saboda sun fara tunanin cewa abin da fa suke samu bai isan su su kai ga wannan bante haka nasu.
Yana
So idan ka kalli wasu yankuna haka, kamar ku na matsayin ku na masana a wanda kuka shafi mu'amala da kuɗi da kuma yadda ake kashe su da ma yadda ake neman su, wani hoɓɓasa irin wannan ilimin yake yi a cikin rayuwar al'umma, musamman mata?
To ai kamar da na faɗa, idan ka duba duk harkar baki ɗaya, ai akan magana ɗaya muke tafiya. Shi da zaran mutum da yake da ilimin mu'amala da kuɗi, kamar yadda na faɗa ma, rayuwarsu ba ɗaya bace ba da kawai mutumin da yake ta buragaza. Can bayan mun yi wasu program na ba irin abin da ya shafi budget, abin da ya shafi skill of preparation. Na ce budget, wato ya zaka tsara yadda zaka kashe kuɗinka, ta inda zaka tsara na yau da abubuwan kashe kuɗi na yau da kullum, abin da ya shafi abin da zaka kuɗin zaka aje saboda abubuwan da ka je ka zo, kuɗin da zaka aje saboda sayan kadara da sauransu.
Lokaci yana ta ɗaga
Yau wato duk waɗannan abubuwan wanda yake da su, za ga ai rayuwarsa ba iri ɗaya bace ba. Zai tada kai daga matsayin mai fama da talauci ya koma yana fama da arziki.
Ƙarancin samu ba. A shawara a ƙarshe.
Shawara shine duk yadda za a yi, duk ta inda ka san zaka je ka samu ilimi na mu'amala da kuɗi domin rayuwarka ta kyau, ka je ka same shi.
Ta shawarar zan ba mu.
Madalla dakta da kasancewa da mu a wannan mako. Dakta, ga hannuna.
Na gode ƙwarai da gaske.
Fatan masu kallo sun amfana da yadda za su iya tasarifi da kuɗinsu don mu fita daga sahun mutum miliyan 133 mu koma sahun miliyan 3.3 waɗanda suke tasarifi da kuɗi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin zai ɗora.
Kuɗi ke magana.
Kuɗi ke magana.
Currency. Kamar fa yadda aka ce fa ko ba a fushi da lafiya.
Gyara gobanka a yau.
Kuɗi ma fa ba a fushi fa da shi.
A ba a yi. Kuma gaskiya ina jin daɗin wannan program ɗin musamman saboda ana koya mana yadda za mu yi ma'amala da kuɗi.
Da kuɗi.
Eh, muna muna gaskiya.
Sosai. Musamman kin ga mutanen da suke da ƙarancin samu, sai in ce mun ma fi yawa. Mun fi yawa a ƙasar nan wanda muke da ƙarancin samu.
A dama sosai. Kuma bara mu baki abun mamaki, kuma mu muka fi kashe kuɗin.
Sosai.
Eh, saboda ba mu da plans.
Buƙatu da yawa.
Eh, apart from the ai tsayan gaya miki wani abu, ko nawa kike samu, in dai zaki kasa kuɗin ki, ki san yadda zaki kashe.
Kuɗin guda nawa ne? Yanda ya kamata.
Know your want from your needs or know your needs a wannan hierarchy of needs ɗin. Know your needs from your wants or know your wants from your needs.
Sai rayuwan kamata fi tafiya daidai.
Sai ya zama normal.
Wani zaki ga in ya samu kuɗin fa yana da abubuwan tafa da yake buƙata, amma ba zai duba wa'annan wanda yake buƙata din ba, sai ya tafi ga wa'anda yake so, wa'anda suke ba shi sha'awa.
Wani abu baka buƙatan shi. Telling you.
Nan da nan kuma kuɗin ya ƙare. An zo an zauna.
Yanzu bari mu tambaye ki, yar secondary school ina ruwanta da riƙe wayoyi guda biyu? Wa kike kira?
To.
Me kike da wayoyin? Wata ba ta da application wani abu.
Manya manya ma kuwa.
A'a, komai yanzu application ne, kaza ka sai dai a je online a siye kaza online. A je a yi posting.
Kuma gashi da yawa ma ba a san amfanin applications ɗin nan ba.
Don't need it. Ba a sani ba.
Suna da amfani, amma da yawa ba a sani ba.
Ba a sani So dole sai ka san goal ɗinka a rayuwa, dole sai ka san me da me kake buƙata daidai wannan lokacin.
Ba a da ilimin abu. Sosai.
Wani abu ma idan baka ga baka da shi a wancan lokacin, to baka buƙatar shi.
Gaskiya.
Eh, to Allah ya sa dai mu dace.
Amin, amin.
Masu kallo, shirin Kuɗi Ke Magana kenan, da fatan kuna amfana da irin shawarwarin da muke ba da ko kuma wannan shirin ke badawa, kuma ana amfani da su. Da wannan za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na Faɗi Ra'ayinka.
Na san kun taɓa arba da Malama Hide My ID, musamman idan ka buɗe kafofin sada zumunta kamar Facebook, Instagram da dai sauransu. Inda yawanci matan da ko kuma in ce mutanen da suke turo wannan sakonnin suna turowa ne domin a samu maslaha na matsalolin da suke fuskanta a zamantakewar aure. To kowane dalili ne yasa yanzu mata da sauran al'umma suka karkata zuwa ga kafofin sada zumunta domin samun maslaha na matsalolin da suke fuskanta a zamantakewar aure? Sai ku biyo ni.
Eh to, ba matsala ba ce sosai ma kuwa. Dan mace sun samu saɓani da miji, tumi kamar ni a yanzu a ce mun samu saɓani da matata. Ai akwai wani shiri da ake yi a Adala. Wannan shirin ai yana wayarwa da mutane kai. Musamman ma irin mazaje waɗanda suke ƙuntatawa matansu ko mata da suke ƙuntatawa mazajensu. Dan mace mijinta ya cuce ta ko kuma ita matar ta cuci mijinta, dan ta fito ta faɗa, ai ba aibu ba ne, ba laifi ba ne. Saboda zo mu gyara ne, zo mu saba, zo mu gyara ne. Kuma a wannan shirar da ake yi sai kaga an daidaita. Shi a lokacin matar tasa za ta iya ƙin gaya masa kuskurensa, amma idan ta fito kafar yaɗa labarai sai ta gaya masa abubuwan matsalolinsa da waye da waye da waye. Daga baya kuma sai a ɗauki hanyoyin gyara.
Eh to, gaskiya bai kamata ba, saboda ai shi auren ba a social media aka yi shi ba. A gida aka ɗaura shi da waliyin mace da waliyin namiji. So yana da kyau idan wani matsala ma aka samu, ki je ki samu waliyin ki yayi wa nashi magana, in ba za ki iya zuwa direct ki samu waliyin shi ba. Sai a tattauna a ga me solving ɗin problem ɗin ki. Amma ka tafi social media ka je ka yi ta faɗa, to ban ga wani amfani da social media ɗin za ta iya kawo. Wata za ta iya baki shawara ma muguwa haka, in auren ne ma ya mutu, in saurayin ne ku rabu, something else like that dai. A tunanina dai hakan dai bai dace ba, a dai duba dai a gani.
Gaskiya wannan abu ba abu ba ne mai kyau, kasancewar kafin ta shigo cikin wannan media, ba media ba ce ta haɗa mu auratayya tsakanina ni da ita. Akwai magabata, sannan bayan magabata akwai waliyai waɗanda suke da haƙƙi na siga. Idan wani matsalan ya taso, ya kamata a ce junanmu za mu zo mu covering. Idan abu ya yi titira, ya yi works, to da akwai na gaba da mu. Idan su ma abu ya yi works an kasa ɗaukan mataki, akwai na gaba da su, domin duk wani abu da aka sani na cikin al'umma mataki-mataki ne, kuma kowane mataki shi sa abubuwa na rayuwa da yawa za ka tarar kusan da yawa akwai abubuwan da ake cewa rawanina na rayuwa. Idan ka kwance wannan rawanin bai ma ba, ka ƙara kwancewa wani za ka tarar a ciki. Idan ka ƙara kwancewa, to kafin dai ka je ka tarar da ainihin tushen farkon abin da ke rawanin, insha Allah za a samu matsala a cikin wannan zamantakewa ta aure.
Kuma akwai wasu matakai da addini ya tsara ya ce a bi su. Idan an samu wata matsala, ya kamata ku zauna a junan ku fara tabbatarwa cewa kun sulhunta kanku. Idan kuma ba ku sulhunta ba, ya kamata cewa ku gayyato ahalinku da ahalinta Domin a tattauna, wanda da ƙarshe insha Allah idan za a samu irin wayannan abin za a samu. Abin da yasa nake biya da cewa akwai matsala na wannan social media din, ta iya yiwuwa wani sikirar ne ba ta son kowa ya ji, shi ma baya so kowa ya ji, an zo an bayyana shi a duniya, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan bai dace ba. Sannan kuma wani in ya ga dama, wallahi in ya kawo shawarar, wallahi zai iya karya abun ɗin auren ya mutu ma, domin wani kuma ya ce a ba haka ba ne, wani ya ce haka ne. To da ƙarshe maimakon ma a haifar da ɗa mai ido, sai kuma a samu matsala. Saboda haka abin da ya kamata a koma yanda addinin Musulunci ya tabbatar, akwai shi ne nan a cikin Qur'ani da hadisai, cewa duk wani abu da ya zamanto na hukunci ne, su zauna a junan su tsara. Idan kuma ba dama, to ya kamata a kira ahalinta da ahalinsu domin su tattauna, domin su magance wannan matsalar.
Gaskiya suna burge ni.
Me yasa?
Sabida majoratin yanzu, matayen yanzu, in dai ba da irin faɗakarwa ba a cikin social media, ba lallai 'ya'yan yanzu su dinga samun tarbiyya.
Tom, kin san problem ɗin gaskiya baya wuce da cewa trust issues. Number one, kin ga da idan ana samun problems a aure, iyaye ake zuwa a samu ko waliyai. But wani abin zaki ga ai ba wani abu ba ne babba wanda har sai an je an sami iyaye a kai. Kawai problem ne na irin lack of communication da understanding, wanda da ka zo an baka shawara ɗaya biyu za ku iya resolving amongst yourselves. Sannan kuma akwai wasu da suke ganin kamar idan problem ya samu tsakanin ma'aurata, idan ka je gida ka faɗa, kai da shi za ku zo ku shirya, amma iyayenka ba za su manta wannan abin da ya faru ba. Saboda akwai wata wadda muka taɓa yin hira da ita, ta ga mutane suna ta cewa me isa ba za ka je ka sami iyayenka ko waliyai ka musu bayani ba idan akwai problem, za ka zo social media. Ta ce to ita gaskiya lokacin da ta fara yin aure, mistake ɗin da ta yi, komai sai ta tafi gida ta faɗa, komai ta tafi gida ta faɗa. So kuma kin san iyaye naka naka ne. Kowa aka ce baka son a taɓa naka ko da naka ne mara gaskiya. So issues like that, zaki ga wani lokacin ko da bayan shi da ita, mijin da matar sun zo sun shirya, iyayen still za su na kallon shi da wannan abun. Dan akwai wadda ta ce ko faɗa suka yi a lokacin, in ta je gida ta faɗa yau, ta je ta faɗa gobe, ta je ta faɗa. It got to a point where da ba in ta zo gida yaranta suka yi wani abu, mamanta za ta doke shi ta ce, "A kin ga wannan yaron yana da baƙin hali irin na baban shi," saboda irin constant zuwa gida da take tana faɗan problem. Amma social media babu wanda ya san ka. Ka zo an ɗan baka shawarar ka ɗaya biyu, kuma wani ma kafin ma ya zo social media neman shawara, already ta riga ta san me za ta yi, kawai dai tana son ta ɗan ji opinion ɗin mutane ne. Kuma kin san an ce a problem shared is a problem half solved. So sometimes in ka faɗa kana ɗan jin yawa samun sauƙi because ka yi ɗan yi sharing, kuma wasu za su baka shawara mai kyau.
To, waɗansu masana suna ganin, ba kowane masani ba, waɗansu masanan suna ganin a kafofin sada zumunta ko social media a matsayin matsalolin auren Hausawa ne. Shi kansa social media, ka ɗauki aure ko neman aure ko neman warware matsala aure a kafafen yaɗa zumunta, wato shi kansa neman warware wata matsala a kafar yaɗa zumunta yana cikin matsala auren. Saboda shi matsala ce shi kansa kai amfani da kafar yaɗa labarai ta zumunta, wato social media, ka ce za ka warware wata matsala ta aure, shi kansa matsala ce. Haka wasu masanan suka ɗauka. Kuma ni na yarda da su, saboda shi ta matsala aure kullum so ake a sirrinta ta, kuma so ake manya daga cikin iyayen amarya ko iyayen mace da kuma wasu ɓangare na iyayen namiji, in an samu matsala su suke warware matsala aure, ba social media ba. Kafar yaɗa zumunta ta social media ana amfani da ita ne wajen sanar da aure, wajen sanar da aure, ba wajen warware matsala aure ba. Ina fata an gane wannan. Kafar sada zumunta ta social media ba kafa ce ta warware matsala aure ba, kafa ce ta yaɗa bukukuwa da kuma sanar da ɗaurin aure. Idan ka wuce sanar da ɗaurin aure ko kuma hanya ce ta biki, to ka kauce wa al'adar Bahaushe. Saboda al'adar Bahaushe, in matsala ta zo, ga yanda ake warware ta.
Wasu sun bayyana cewa Bayyana matsalolinsu ta kafafen sada zumunta shi mafi ala, tunda har ba sa bayyana kansu, kuma za a samu maslaha ta wannan fannin. Sannan wasu sun bayyana cewa ya kamata a koma gida wajen iyaye da waliyai, tunda dai auren ba a kafafen sada zumunta aka ɗaura shi ba. Ko dama Hausawa na cewa kowane allazi da nasa amanin. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
Faɗi ra'ayinka. To ni ma fa zan faɗi ra'ayina.
Allah dai ya kyauta. Iya, faɗi naki, ni ma sai in faɗi nawa.
Zan faɗi ra'ayina.
Faɗi naki, Maryam.
Wannan yaɗa matsalolin aure a kafafen sada zumunta na ni sai nake ganin kamar ba shi da wani amfani. Na ɗaya, ka fito da sirrin aurenka, shi aure sirri ne.
Sosai.
Ka fito da sirrin aurenka. Na biyu kuma, mu da muke waje da ba mu auren ba, kana ƙara firgita mu, kana ƙara Kana ƙara tsoratar da mu, duk sai mu ji ba ma sanyi.
Kana tsoratar da ku. Bari in gaya miki gaskiya, idan kika yi plan, kika yi addu'a, kika zaɓi, kika yi abin da ya kamata, ba wani matsala a aure.
Haka ne, haka ne.
Eh, in gaya miki maganar gaskiya, kuma abin da yake faruwa, ki ga ana kaiwa kafafen sada zumunta, ana posting.
Ana addu'a kuma.
Muna gaya mutane, idan har za ku kai case ɗinku kafafen sada zumunta, mu da datan mu da wayan mu, ba ku isa ku hana mu abin da za mu yi posting ba.
Of course. Ai, ta faɗa za a posting.
Yawa da shawarar da za mu bayar, ba ku isa ku hana mu ba, dole sai mun saka.
Kuma wasu ma ba lalle ma wani, wasu za su baka shawarwari na gari.
Sosai ma.
Wasu kuma wanda suke da negative thinking za su baka shawarar da maybe tun ana matsala sai an raba auren, kowa ya hanyarsa.
Sai an zo an raba. Eh, kuma kin san wani abu, idan ana enjoyment a aure din, ba a saka a kafafen sada zumunta a gani.
To kin ga yana amfani. Ba a sawa.
Sai an samu matsala sai a fara ja mana hankali.
Abin da nake gaya miki, mu na waje sai a ta koro mana, ba a ga mana daɗin, sai a ta koro mana matsala. Duk a birgita mu.
Bari aure na da daɗi, kake ka tsoratar da ke, karki damu da kanki kawai, ki addu'a.
A, za mu ta addu'a.
Eh, daman Allah da za ku shiga, amma kuma muka ba mutane shawara, musamman ma kamar a ma'aurata, gaskiya abin da ya shafi kamar auren ka sirri ne.
Za mu ta addu'a, insha Allah.
Ba a ma san ko makocinka ma ya sani, balantana a duk duniya a je a sani.
Haka ne, sirri ne. Ai ko iyayenka ba a so
Idan abin yana damun ka, baya da za a yi, akwai iyaye, akwai yan uwa, menene ba za ka samu wannan, ba za a ci a wannan cycle din ba wanda zai baka shawara ba.
A sulhunta. Ai su suka zauna suka ɗaura maka auren, sai a je a koma a nemi sulhunta.
Sai a je a yi, amma ka zo kafafen sada zumunta, wani ya zo ya magana, ka zo ka maida mishi. Wayar mu ce, datan mu ce, dole duk abin da muka ga dama za mu yi maka posting.
Sai kun faɗa.
Sai mun faɗa, eh mana, to ai wayar mu ce.
To ba ruwa aka zo
A no, ai ba magana ba. Saboda haka muna bada shawara, duk yadda matsalar take, ba wajen cycle ɗinka ne, wajen family ɗinka ko ƴan uwanka ko ƙawaye ko wani abu ne, a samu dai a yi wannan sulhun, ba sai an kai ka an kai shi duniya ba.
Ba ma dai ƙawaye ba.
Idan ana jin daɗi, aka siya miki Range Rover mota, aka siya miki waya, ki zo ki posting ma taya ki godiya.
Ƙawaye ma fa negative sun fi yawa.
Eh, yau, kuma gaskiya.
Amma dai kar a yawaita posting ɗin shi ma, saboda akwai ƙawaye masu jealousy, a kina ta posting, posting, baki ji labarin wata mota in ya siya za ta nuna gida waye ko da ƙawarta ce ta aure shi.
sosai.
Kin ga Allah ya bar zumuncin ƙawance kenan, aka kuma ƙara danƙon ƙawance a ciki.
To ke ma kin ce wani abu. To Allah ne ba mu san dai, anyhow dai gaskiya dai a dai wannan kafafen sada zumunta an rage.
To kin gani? A dinga ragewa, haka ne, a dinga ragewa.
Eh, a rage gaskiya. To Allah ya sa dai mu dace, kuma Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ki ɗaya.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin, amin.
Masu kallo, duka duka da wannan shirin zamu dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan dukkan shawarwarin da muka bayar za a ɗauka a yi amfani da su. Maryam, idan kin shirya.
Masu kallo, To Salam.
Ko ba kya son mu tafi ne? In ba kya son ki tafi sai mu zauna.
Na so ne a ɗan ƙara dai ɗan hirar.
A lokaci ya yi, babbar wasu mutane.
Duk na ji gaba ɗaya.
To masu kallo, sai an jima, huta lafiya. Yes, boss. Oh, yeah, well done. Eh?
Barkanmu da dawowa, muna tattaunawa da Malam Abba a cikin shirin Kuɗi Ke Magana. Mun tafi inda yake mana bayani yadda za ka aiki kuɗinka kuma ka dawo da su. Yanzu za mu dawo da namu shirin. Amma ina so mu kalli hanyoyi da ya kamata a ce mutum ya iya bi wajen da zai iya mu'amalanta kuɗinsa. Wasu hanyoyi kake ganin al'umma su iya bi, amma hanyoyi masu sauƙi, don da kasancewa mutane suna da ƙarancin samu, akalla za a fuskanci ƙarancin tunani da ɗan wasu abubuwa. To in a normal way, wani hanyoyi ya kamata a bi don ganin samun wannan ilimi?
Yawwa, akwai hanyoyi da yawa da kake iya samun ilimi.
Na.
Na farko dai, abinda aka faɗa mana shine ka tambayi Masana idan kai baka sani ba.
masana.
Wani ita ce general formula. Ka tambayi wanda suka sani idan baka sani ba. So banda wannan, ma'amalantar waɗanda suke da ka fahimci cewa suna da wannan ilimi din. So duk mutumin da za ka gan shi kullum yana cikin rufin asiri kuma baya
Doctor, just a minute.